Kowa da haka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa mai muhimman bayanai. Haka zalika shiri ne da ke ba kowa yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin babu zagi ko cin zarafi ko cin mutunci ko kuma taɓa shaksiya wani ko wani ƙazahi da gangan. Haka zalika a cikin wannan shiri muna yin sharhi akan damben da ya riga ya gabata da fashin baki. Haka zalika muna yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. A cikin wannan shiri kuma da muka yi mishi lakani da barka da shan ruwa, a shiri ne da wato kan shiga lungu da saƙo da ɗauko abubuwa domin hidda mutane cikin duhu. Kamar yadda kuka sani, cikin wannan shirin dai muna ta sharhi ne akan wato duba akan ƙwazon da 'yan dambe suka yi a cikin wannan shekara. Tare da ni ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda muka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya waɗanda suke nesa da kusa, tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi, Libya, Niger, Ghana, Burkina Faso, Sierra Leone, Sudan, Chadi da duk inda ake jin yaren Hausa. Haka zalika akwai mutanen da suke tallafawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku kowace safiya. Musamman muna da Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, akwai Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada da Alhaji Sa'idu Maiduguri. Haka zalika a wato akwai Alhaji wato Ahmadu Gari Mai Mota na Kaduna. In mun ka zo Sokoto, muna da Alhaji Nusa Mai Agogo Hannu da Gilasai da Links, babbar kasuwar Sokoto. Akwai Alhaji wato Usman Shagari da Alkasim da Bashir Mai Gona. Akwai Baban Gida Ba Kaso Asaba a Bari. Akwai Alhaji Yahaya Baban Yara. Haka zalika akwai Alhaji Hali Custom. Akwai Alhaji Hali Custom da Abakar Bodinga.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, haka zalika idan muka je ƙasar Nijar, akwai Alhaji Abdulmumin Soja na garin Difashansu da Baba na Sale Maradi, Alhaji na Sale Maradi, da kuma wato Alhaji Salisu Maradi. In muka je gun Gara, muna da Coach Sanusi. In muka wuce gaba kaɗan tudu, akwai Alhaji Buba Kiski. Na ce Alhaji, wato ko in ce Gwani Buba Kiski. Shahararren ɗan damben nan wanda ya yi dambe kuma ya yi ƙoƙari shan su tun da ka naɗe hannu ma ka sa.
Ya yi ƙoƙari, ya shi ne.
Tun da har yau ba a taɓa faɗi cikin waƙa an ka sai ba, amma kai an ka ce a so sa mata ya faɗi mai kefe ya musa ga ce shagon Isa kasa na.
To ni an san shi, babu wanda ya san shi yasa baka da ko cikin waƙa aka sa Bello Kiski.
To, Buba Kiski.
Buba Kiski.
Muna gaida Eh, Ila dai shike.
shi. Da Bello Mai Jaki. Bello yake, na gaya ma garin su gidan Ila.
To, gidan Ila wato Bello to.
Bello Mai Jaki.
To, shi ma yana bibiyan mu ko da yaushe. A comment section akwai mutane da dama. Shamsu, kafin mu yi nisa cikin wannan shirin, wato akwai wata 'yar faɗakarwa da nake son wa mutane kafin mu dora daga inda muka ci gaba. Mutane masu bibiyan mu, masu kallon mu, wani lokaci suna fahimtar wasu abubuwa ba daidai ba. Da muka ce mun ɗauko 'yan dambe muna sharhi kansu, har yanzu cikin 'yan damben da za mu magana ko rabin su ba mu taɓa ba.
Ni ma abin yana ɗaure min kai.
Akwai wani wanda shi duk da al'ada shi ce kullum ya shigo ya zage mu, amma za mu fahimtar da shi wani abu. Kai Alhaji Ahmad Buwai, don zan haɗi sunanka yau. Ba mu ma kawo maganar Sangon ba, ballantana ka ce ba mu haɗi jarumtar Sangon ba.
Jiya, shekaran jiya, mai gidana Ali Ramos ya saki best of Sangom, kashe-kashen da ya yi. Jiya na haɗa ni kuma kashe-kashen da aka yi mai. Bawan Allah nan uwa ta yana zafi. Me zafi? Shi wannan da kake magana ɗin.
To.
Me ya zafi?
Me ya zafi? Babu wanda ya ce ka kalla dole ka zo kana.
Ali Ramos ya sa wancan. Ni na sa bige wadda aka yi mai. To me lahi na ciki kuma?
Cikin waɗanda ma mun ka kama sunansu za mu magana jarumta su, ai akwai Sangom ciki.
Akwai shi ciki. Yanzu rana guda za mu zo gaba ɗaya a ce tun da farko kowa mun ƙare.
Yiwuwa a ce duk ɗaya rana za mu magana garkuwar Cindo, mu yi maganar Dogon Bahagon Zayyanu, mu yi maganar Dogon Dogo, mu yi maganar Ayi Kullum, mu yi maganar Alasan, duk ɗaya rana bai yiwa. To sai an bi ta daga daga ta kure kan shakashi. Sannan ina da a sako ga wani babban mai kallon mu, wato Alhaji Balarabe Ahmad. Balarabe Ahmad, na ban ma sako, don Allah idan ka saurari wannan shiri, ga lambar wayata nan, mai gida ka taimaka, yana son magana da kai. Eh, dangane da wani comment da kai man.
Wanda ya kamata mu yi magana da kai ta private. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi da ka ke bibiyan mu. Sannan ni duk wanda ya zagan ma ni na yayi mai.
Ni ma wallahi gaban Allah ba za a tambaye ba, na yafe.
Na yafe ma duk wanda ya zage ni akan rashin fahimta da wanda ya zaga da gangan, ni duk na yafe.
Duk na yafe ni ma.
Shamsu, za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya.
Na'am.
Wato wanda za mu magana da shi, za mu yi magana a taƙaice ne saboda kada lokaci ya zo ya wuce ba mu dan taba ƙoƙarin da ya yi ba da kuma irin ƙalubale da matsalar da ya samu.
Na'am.
Wannan ba kowa ba ne, shine shahararren damben na ɓangaren Jamus, wato Musan Gyalange.
Na'am.
Su ne su ɗan damben da yana ɗaya daga cikin wayanda sun ka fara wannan shekara cikin sa'a, kuma a ta tahiya ta yi tahiya kuma sai sun ka zo kuma ya haɗu da wasu jarabawoyi waɗanda wasu su ana iya waɗi wannan su ba kuma ba maganan nan ba ce.
Gaskiya ne.
Shamsu, Musan Gyalange da mutane suke cewa ya da gaskiya ya abin a zo a gani wa shekara.
Ba ma kaɗan ba, ba kuma kowa ya yi abin da Musan Gyalange ya yi ba. Musan Gyalange yaya ne na Alƙanan Bello.
Wan Alƙanin Bello.
Don haka yau idan dai har Musa zai zo a cikin gidan nan namu, ba zan manta ba, bari in ɗauko daga tushe. Lokacin da Shagon Jango ya zo, aka ya yana buge-buge, ya bige abin inda Salisu Autan abin inda su Dogon Carki ne sun yi ta dambe da Bahagon Shagon Shago. Kai, abin babu magana ma yi.
Gaskiya yana ƙoƙari ƙwarai.
To, an je Tambuwal ya ɗauko Shagon Jango, inda Shagon Jango ya mai alƙawali na cikin wannan gidan zai bige Alasan, zai bige a Ayi Kullum, Zai bige Junior Ramadan, zai bige Shagon Kosilaye Da Musan Gyalange.
Junior. Da Musan Gyalange. Da Lawalin
Da Lawalin Alƙanan Bello, wurin mutum bakwai ne ya lissafa akan zan yin biya ka kaza, wanda shi kuma ya ɗauka ya ɗau alƙawali.
Wannan gaskiya ne.
Kafin ka ce a cikin wannan 'yan damben gaba ɗaya, Shagon Kosila yana nan. An yi ɗauki ba daɗi da shi da Shagon Jango, ina ga zai kai sau uku a lokacin, wanda dambe ne ba ƙaramin kyau yake ba.
Kuma damben bai yi kisa ba.
Bai yi kisa ba. To, wa za a dibi 'yan Jamus completely abin da suka yi sa rai? Alasan.
Kuma Alasan ɗin lokacin gaskiya bai zo ba.
Alasan Bai zo ba, saboda Alasan kwara ɗaya ne, ko ina yana buƙatar Alasan. Bai yiwa ka ce ka riƙe Alasan wurin ka.
Gaskiya ne.
Junior Ramadan, in Alasan bai nan ka ɗauka Junior bai nan, ba ma wata magana.
Gaskiya ne.
A yi kullum haka zalika shi kan ma kuma. Ana cikin wannan kwatsam rana Alƙanan Musa ya shigo.
Haka ne.
Da Musa ya shigo, Tambola ya zo ya ce, to tun da ka zo, bari kai Shagon Jango ka fara buge min wannan kafin sauran. Sai kira Musa ya ce, na samu ku kaza, ku zo ku yi dambe gobe. Musa ya ce, to ba matsala. Ya ce amma shi wancan yaron da ya tambaye shi za ka yi dambe da ya yi Musa da shi ko? Ya ce a shi ka tambaye yaron in zai yi. In dai zai yi zan yi, saboda al'ada ce ta manyan 'yan dambe. Sai ya ce a kai, ai ni ina yi. Ai na gaya ma mai gida ya bige mai gida na gabana. Na ɗau alƙawarin sai na rama mai. Ka ce to a to gobe a yi dambe. Aka zo da ya over confidence, duba da cewa Shagon Jango jarumi ne.
Yana cikin wuta ta.
Yana cikin wuta ta, sannan kuma duk wanda kaga an bige ana ta iyo ana jin daɗi, wani abu ne.
Ya kai.
Yawwa.
Wannan gaskiya.
Aka zo aka taka wannan damben. Amin, daga taka damben nan zuwa karewar damben nan, Jango na da zahi. Amma wallahi ranar ni na ga yadda ake dambe, na ga yadda ake kirawo mutum ko bai niyya zuwa bai hau kai ranar. Wanda daman duk wanda ya san Musa ya san in dai ana magana ta dambe a ƙasa, wallahi banda abu guda, Musa ba kowa ke ime ba. Musa bai da cikakken tsayi sosai ne. Musa ya yi ma Shagon Jango kisan rabani da yaro, mugu mugun kisa. Wallahi ƙasar da ke ga huskar Shagon Jango abin ba kyau. Wanda aka tashi dan ana haka, still ana cikin wannan lokacin sai ya sake haɗawa kuma karo na biyu. Karo na biyu aka yi duro. Duk da Musa ya bige shi ya kai ta can wurin buhu ya ƙara mai ɗan hannu ya taɓo Musa, ka ci gaba da duka, bai lura ba. Amma me na biyu duro an kai.
Duro ne.
Aka zo na uku, ina da yaƙini ga rayuwa ta cewa lalle lalle Shagon Jango rana na shirye yake over da ganin shigowar shi, sannan kuma ka san jarumi ne shi, in ya shigo a yi kawai yake cewa shi Shagon Jango. Aka zo aka taka, wanda ga ranar yanayin shigowar Shagon Jango da kuma in ka kalle shi zaka ce gaskiya yau akwai yaƙi. The same thing, ba zan manta ba, duka na farko da Musa ya mai wu ya zo Yana ƙara mai na biyu, na miƙe da kyamara ta. Wallahi da zuƙa ne jaruman dambe Shagon Jango ya wuce.
Har yanzu Gaskiya ya wuce da wannan.
Sai ga zuƙa ne bayan hili da kwance. To Ana cikin haka ko kowa ya zo, Dogon Magaji ya zo.
gaskiya.
Wannan Shagon Ɗan Ashibi, ba wannan yaron na Maraba ba. Ɗayan da wanda ainihin Shagon Ɗan Ashibi mara jiki.
Kahin mu kai can, ai akwai labari baya. Da lokacin da Musan ya zo ya dai abubuwan da yake a Dogon Dogo ya zo.
A'a, ba haka kai ba. Tsaya ka ji me zan ce.
Dogon Dogo annex.
Tsaya ka ji.
To.
Dogon Dogo ya cika hannun shi zai dambe da Shagon Kosilaye. Aka zo shi Shagon Ɗan Ashibi yana jan shi. Dogon Magaja ka sai Dogon Dogo ya zo ya ce ma Musa ya in ɗaure.
Gaskiya
Sai Musa ya ce ɗaure. Sai shi shagon wannan Dogon Dogo sai ya ce ma Shagon Ɗan Ashibi bari mu yi dambe da shi. Dogon Dogo ya je ya samu Musa ya ce don Allah, ya samu Shagon Kosilaye. Ya ce don Allah tun duk da ka cika hannu da kai za mu yi dambe. Dan Allah ya hankuri bari mu yi da Musa. Sai ya bari. Ba a yi damben na ranar nan ba, aka ce sai gobe. To aka zo yi ma aka taƙaice dai sai da ya jera Musa kisa biyu.
Kisa biyu Dogon Musa, wannan gaskiya ne.
Dogon Dogo. Wanda a duba da tsayi da lokaci da jini a jika na Dogon Dogo, ba za ka ce kayan mamaki ba. Aka zo aka ta sake haɗuwa, wanda wannan haɗuwa ni abin ya ban mamaki. Saboda mi? Saboda duba da kisan da yake mai, sannan rinjaye da ni gani. To amma me, Allah Ubangiji, Ramadan Garba Ramadan, Allah ya bashi lafiya. Aka zo an yi turmi na farko, abin ya yi kyau fa, dun ko dan bayan da suke farko da Dogon Dogo ɗin sai an da kuni.
Sannan a yi kisa.
Sannan a yi kisa. An yi turmi na farko, ban manta ba. Tambola yana zagin Ramadan me ka iya. Ramadan ya kira Musa da ya mai karatu, dama gwani ne. Aka koma sai gashi dama na san to a yi haƙuri dai ka ida ya yi alƙawarin shi kuma duk ranar da zai bige Dogon Dogo, insha Allah kisan da zai yi mai.
A ya je wurin makiɗi ma ya yi, ai ba wai wata magana ce boyayya wadda ya yi ta daga shi sai wani ba. Duk lokacin da an ka tada Musa ya ce wallahi duk da na buge Dogon Dogo, sai ka tausaya.
wallahi Tallahi sai na mai kisan da sai ya shahe waɗanda ya suka yi mu.
Wannan ni na je yana kirari.
Wanda an yi
To ka san kirarin dan dambe kana barin shi wani misali amma wani In kai tsohon dan kallon dambe ne kana ɗaukar wani serious Saboda Shagon DJ yawa Bahagon Dutsen Mare haka nan.
Ka taɓa shi da lamarin shi ma ai. sosai. A nan cikin garin Sokoto aka kuma.
Ya ce ya rantse da Allah in ya bashi hansa gobe, ya rantse da Allah sai ya mai irin kisan da ya mai.
A to shi shagon DJ da ya sai ya zama na ma ya hana wancan ne.
Kuma kaga ta tabbata.
To da aka zo, a to shi ma wannan haka ne. Da aka zo turmi na farko kai tsaye an ƙare, ana zuwa na biyu.
Takaitawa za ka yi magana ta gaba.
Tambola ya ce a ban ma damben. Kai Dogon Dogo sai ka je ka kira Dogon Carki ka shigo. Sai Musa ya zo ce a shi za a yi. Aka ci gaba da turmi na biyu. Ga audio, ga bidiyon ko yanzu kana da Tambola na cewa ƴan Sokoto bai kai da kallon dambe ba, ƴan dambe yake ba sai an yi kisa ba.
Ba sai an yi kisa ba.
Wallahi da aka riƙa ɗaukowa ana kawowa. Dan gura ma da shiru yake.
Dan jihar
Wallahi duk kowa na kujera amma baka majin ƴan kallo na ihu.
Amma mu ka san duk lokacin da aka irin wannan dambe mu ba a hana mana commentary.
A ni na.
Ku su Buhari ne ba su da ƙarfin jini, ba su iya commentary su Da damben nan.
Ai ni Aka zo. Sai gashi daga ƙarshen nan ana zuwa da Musa ya yi wani kwanci ya ɗauki Dogon Dogo da ya ji sai ya sauka helicopter.
Kisa
Sai ni cancan ya ɗaga uban shi abin da ya faɗa ya cika.
Ya yi alƙawari.
To bari mu je a gurguje.
Ya yi kashe kashe da dama za mu ƙara mu kada mu ɗauki don labari da mai yawa.
Kwatsam.
Musa dai a wannan shekara ya kashe Manon Garkuwar Cindo a ne sunan garin can da Allah?
Ibadan ne.
Ibadan.
Kuma ya kashe shi Birnin Kebbi.
Kuma ya kashe Garkuwar Kurma.
Can Ibadan ɗin sosai.
Ibadan. Musa ya kashe Dogon Magaji.
Sosai.
Musa ya kashe Yalo Dan Suru. Musa sun yi kare jini biri jini da Bahagon Tabara. Musa ya kashe Garkuwar
To ai can nan su in kai ni ai yanzu ma ne nake sai in magana.
To amma Yi magana a taƙaice kan damben Musa da Garkuwar Cindo.
To bari mu zo ga garkuwa kawai.
A wannan shekara a damben Sokoto, dambe wanda ake ce ma classic na ka iya na iya, nuna iyawarka in iya tawa, to shi ad number one ina ga Sokoto a wannan shekara. Saboda in ka kowa ya nuna talented ne, kowa ya nuna gifted ne shansu. Yi magana da hake so, na san magana da Garkuwa ya yi da wanda Musa ya yi kayan a fara damben ita ce.
Wannan, garkuwar Cindo. Kuma ni Na faɗi, na sha faɗi, na koma na faɗi. Duk wanda na je na alfaharin cewa sai na baka kai kaza baka yi min kaza. Wala sai an bige shi ko ba wannan damben ba. Garkuwar Cindo ya ce shi wallahi Musa ba ma ɗan dambe ne ba. To magana ba tsakanin Musa Garkuwar Cindo da An kai ta ba, a'a, gidan rediyo aka shiga aka yi ko ina ya yaɗu.
Musa an kai. Gaskiya ne.
Na ga bajinta Musa shigowa duda da cewa Garkuwar Cindo a dambe kowa ya san shi wallahi. Ya shege ya san shi, mai uba ya san shi. Aka zo wannan bawan Allah ya yi halaccin da ya yi shi kan shi Garkuwar Cindo abinda bai taɓa tunani ba. Sannan turmi ukun nan da aka yi ba fa karuwanci Musa yake ba. Dambe ne ake iya dambe ba.
Wallahi dambe na aka yi, tsantsar dambe.
Garkuwar Cindo ya taɓi Musa saboda Musa ta tabbata ya san meye dambe, sai ya canza taku sai ya miƙe. Dan Aliyu dama yana nan shi ma a that time yana ba shi shawarwari. Aka zo sai da ya bari yayi nan yayi nan har ya dawo, sai aka zo. To lokacin ne aka ce duba nake har mintin da za a yi kisa an gaya min. Saboda me? Saboda da naga Musa ya kwanta ƙasa yana wani abu sai na ce yanzu za a yi ta ƙare.
Eh, ƙwarai da
Ana zuwa aka abin nan. Garkuwar Cindo ya bige Musa.
Musa dai ya kashe Garkuwar.
Musa ya bige Garkuwar Cindo. Kisan kuma na a raba gaddama ne.
Gaskiya ne.
To wannan ina kyautata son a cikin wannan filin dai. Cikin wannan filin Musa kawai ya wannan. Bayan Musa babu wanda ya wannan.
Ya kashe Dogon Dogo, ya kashe
Shagon Jango, ya kashe Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Cikin fili.
Kuma wannan shekara ya kashe Garkuwar Kurma kuma
Ya kashe Manon Garkuwar Cindo. Ya kashe Yalo Dan Suru.
Wanga shekara Akwai wani ga shekara akwai wanda ya kashe Manu, ya kashe Garkuwa bance shi?
Shi kadai ne.
To Dogon Kyallu ya buge Musa, Garkuwar Kurma ya mai kisa uku, Da Allah ya haɗa shi da wasu jarabawoyi masu
Uku. Eh, kuma Garkuwar Cindo mu ya Mano ya mai ɗaya Argungu.
ya buge shi.
Sosai.
Dogon Sarka ya kasai.
Eh, a Birnin Kebbi. Eh, sosai.
To kusan in ce duk da ana ganin Musa ya lalata da yawa, Musa ba wasu faɗuwa wace ya yi da yawa.
A ba wasu haɗuwa ne da yawa ba.
Don haɗuwa ta bata kai ta kani ne ba.
Ba ta kai ba saboda Kuma shi matasa ma ne.
Bata ma yawan ta Alasan ba ma. Wanga da ya yi mai uku, Garkuwar Kurma, sai Dogon Sarka, Manu, Dogon Kyallu. To in dai akwai wani dai naman ta gaskiya.
Dogon Dogo.
A'a, Dogon Dogo sai ya yi bakwai shi ma. Dogon Dogo sai Dogon Sisko.
To ina.
Shamsu, za mu tsallaka ga wani matashin nan dambe wanda kusan in ce a wannan lokaci da yake inda za ka lissafa yana ruɗa mutane da yawa.
Na. Na'am.
Wasu suna kallon shi a cikin manya, wasu suna kallon shi cikin matasa. Amma ni ina sa shi cikin manya, Shamsu. Mutane suna ganin laifina.
Ni kuma ina sa su cikin matasa.
Shagon Jango. Shagon Jango. Shagon Jango yana cikin manyan dambe.
Da saura, Aminu. Kuma ka san me ya jawo ma Shagon Jango wannan? Yaron kirki ne, yana da biyayya ne.
Ok, shi biyayya ce da mutunci ne.
Garkuwacin yawwa Shagon Jango yana iya bige wallahi Auta Mamman. Shagon Jango kai suna da yawa wayanda duk Shagon Jango na iya bige su.
Yana buge Sha'aban.
Amma me issue? Shi a nashi tsari shi bai dambe da su.
Ya kama Musa, yana da biyayya ya kama.
Musa, dalilin da yasa ya kama Musa, Musa ya yi ma mai gida ne mummunan kisa ya gaban shi.
To abin da ka faruwa, Musa fa ba fa mai gida ne kawai ya kasa ba. Bari in faɗa maka yadda lamarin yake.
Shi ne ke magana, to ai kaga dai akwai dalili.
Ya kashe Hudu Raha. Shagon Jango na ayin shagon Jango na ayin. Ya kashe Nuran Jango. Ga sunan dai
Ya kashe Dogon Jango din mana.
A, su Mm.
Ok, shin Ali ne ko? Ali ne ce ya bige shi, na tuna.
To sai ya zo kuma gaban Shagon Jango do ake waɗanga abubuwa.
Aka yi waɗannan abubuwan. Da haka Yawwa, to shi ya sanya ya wannan.
shi dan halak na. Dole Ta.
Amma wayannan sauran wayanda wallahi babu wanda Shagon Jango bai iya bigewa ciki. Babu shi. Babu. Amma Shagon Jango akan biya. Tun da naga Autan Mamman ya zo Sokoto, naga Shagon Jango ya je ƙasa ya gaida shi, na ce wannan damben babu shi.
Babu shi.
Kuma shi ma ya faɗi ce bai taɓa dambe da shi. To idan ka kirgo su wanda dama na gaya ma shi ya bambanta shi da Dogon Bahagon Zayyanu. Shi kuma yana yi da mai yawansu tun da dai da Ali ai yayi.
Ya dambe da Ali ƙwarai.
To shi kuma Shagon Jango rashin dambe da wa'annan gaskiya shi yasa ba a sa shi cikin can manyan. Sannan me babban abin da za a sa cikin manya inda a ce ya yi kuma the same thing wannan shine kamar Alasan. Dan da ya fasa Alasan. Duba da cewa Alasan bai kai tsara wa'annan ba. Amma dai me yana cikin manya, to inda a ce Yahuda Alasan to zai je. Ko kuma yau ya zo ya bige Sha'aban to zai je. To sai zo kuma babu wanda ya buge.
Kuma duka baya dambe da Sha'aban ko shi.
Bai to shine kawai dalili, ba jaruntaka ba. Wallahi na yarda da Shagon Jango da mafi yawan 'yan damben Gurmaɗa inda dambe ne za a yi na zahiri.
Ni kaina haka magana take.
Sannan yaron nan zai karko, ni dai ga yadda nake kallon rayuwar shi.
Ta.
Duk da ba shi ba, ina son duk wani mai kallon dambe ya san da wata dan dambe ya san da wani abu. Duk yadda kake ji da kanka, kana da shari'a, kana da ka guji goranta ma wani cewa kai da ke kaza. Aini wanda ke kaza bai yiwa yayi dambe da ni. Wallahi Allah bai da dole. Shagon Jango ina kyautata ma zato cewa duk inda ake tunani, duk inda ake buƙata na shahara da dambe da komai, idan dai har ya cire wannan, to babu inda Shagon Jango ba zai kai a dambe ba.
Wannan gaskiya ne.
Bai da tsoro. Idan girma ne wannan na jiki, Allah ya mai kira mai kyau, to komi ake ya iya dambe kuma. Ya iya dambe. Babban kuma still iya damben shi shine ba wuri ɗaya ke zaunawa ya yi ba. Iyaka mai ɗan adam ɗan tara ne, bai cika 10 ba. Babban matsala ɗaya ce ke kama shi, wanda kuma ni ina so in gaya mai kai ya ce da ƙarfi da yaji zai yi. Shine dambe da bahago.
Na'am.
Duk yadda ka ga mutum yake, ɗan tara ne bai cika 10 ba. Duk ɗan damben na gani kuma akwai abin da ke kawo mai matsala wallahi. Horo yana ci da wuta, amma ta yi ɗan Yarbawa shi kuma bai mai da horo komi ba. Da Shagon Mada.
Wannan gaskiya ne.
To wannan rayuwa ce haka. Kai kuma taka jarabawa baka iya damben bahago sosai ba, ko kuma ka iya ma damben, amma me bahago na yawan samun sa'a kan ka da zai shu. Na tuna da ce, amma kai bahago shago shago baka da adalci.
Ce kai mutumin Ka ce na yi ƙarfi.
Sai da kai min kisa biyu.
Ce mutumin banza, mutumin wohi.
Jala da gaske, wallahi da gaske Shagon Jango.
Kawai mutum kisa biyu ce ya yi ƙarfin ka.
Tun da ranar da ya ce ya haƙari ne ɗin supporters na ihu. Babu shago shago biyu ya ɗaga mai wa. Ka je da hankali. To mu je gaban fasta ta ya ce a kuma wallahi ya haƙari ne yanzu. Ya ce wallahi baka da mutunci, baka da adalci.
Mutumin banza, mutumin wohi.
To a Shagon Jango, inda nake tabbatar da cewa lalle lalle wannan abin da na ce. Don abin da ya sa na yi magana nan saboda duk wani ɗan dambe ya ji. Wallahi tallahi ko sigara mutum ke sha, kai mai nasiha. Kakkace zuwa za ka yi kai mai goyi. Wallahi. Duk yadda ka ga mutum nan baka san tsakanin shi da mahalicci shi ma ba.
Wannan gaskiya ne.
Da haka Shagon Jango a idan ga tasiri lokaci na bugawa, in dai an miƙe, to ina kyautata Shagon Jango sai dai ya ta ci gaba.
Gaskiya.
Daga yanzu. To don haka Shagon Jango ni dai ina kyautata zaton sarkin dambe, cin gasa, wannan wancan, ina tunani dai idan dai har ya janye wannan abin da na yi mai magana.
Na'am.
Babu matakin da in Allah ya kaddara ba zai iya hawa ba.
Mu duba kashe-kashen da Shagon Jango ya yi cikin wagga shekara, mu san inda za mu sashi. Ya dai buɗe dambe ne a wannan shekara a garin Sokoto. Kuma ya buɗe dambe ne da kisan da yawa abin inda. To za mu duba su mu ga kashe-kashen da ya yi na nan Sokoto gaba ɗaya. Ya yi ma abin inda kisa biyu.
Biyu.
Ya yi ma Salisu biyu. Hudu kenan.
Hudu kenan.
Ya kashe Dogon Carki.
Kisa ɗaya ne.
Kisa ɗaya ma Dogon
Ok, kisa ɗaya, eh, sosai, biyar kenan ko?
Eh, ya kashe Ɗan Khalifa.
Shidda.
Ya kashe Autan Musan Gyalange.
Bakwai.
Ka gane shi Autan Musa ko?
Na'am. Eh, sosai. Ya buge Dogon Musa.
Ya buge Dogon Musa.
Takwas. Dogon Musa.
Eh, Dogon Musan Gyalange.
Takwas.
Ya kashe Bahagon Ramadan.
Tara.
Ya kashe Faisal.
10.
Akwai sauran Jamus ɗin da ya kasa.
Akwai saura.
Ya kashe Faisal ko?
Ya kashe Faisal. Ya buge Bahagon biyu ne? A bai buge Bahagon biyu nan ba.
Eh, a nan garin bai buge Bahagon biyun Sama'ila ba. Muna maganar nasu Sokoto. Akwai wanda ya kasa ai wani wuri za mu zo kansu.
Eh, nan Sokoto ɗin dai.
Ya kashe Sakwara kisa biyu.
Ya yi masa fara biyu. Shi ne dama ai.
Ya kashe Dogon Dan Baura kisa biyu.
Ya yi ma Dogon Dan Baura kisa biyu. Sosai.
To.
Sosai, su ne wayannan Lalle su ne wayannan.
Su ne waɗanda ya kasa Sokoto.
Sosai.
Daga nan sai balaguro saboda ya ɗan samu jarabawa ta wani yaro.
Kaga Musa biyu ya mai Bahagon Ya mai biyu kuma kisa masu muni ne haka.
Ba ma Musa ba, Bahagon Shagon Shago to kuma ga al'adar ɗan dambe idan wuri ya zo maka da barkwanci kana ɗan ɗaga ka je ka sake shiri ka dawo kuma ya sake shiri sai ya ɗaga.
Kakan ɗan ɗaga. Sosai ka dawo. Na'am.
Da ya ɗaga daga Sokoto sai ya tafi
Lagos mana.
Ya tafi Lagos.
Ranar da ya sauka ya fara bige aljanin Bahago.
Ya kashe Dogon Abaji.
Ya kashe Dogon Abaji, la ilaha illallah.
Ya kashe Dogon Abaji. To sai ya yi ma aljanin Bahagon Nasarawa kisa uku.
Wani abin mamaki sai ga Autan Kudawa.
Ya kashe Autan Kudawa, ya yi ma Dogo Baran Dage kisa biyu.
Ya kashe Kwalaran Hadeja Shamsu.
11.
Ya kashe Bahagon Biyun Sama'ila. Ya kashe shi Lagos kisa biyu, ya kashe shi Diye kisa guda.
17.
Kisa uku ya kashe Ɗan Zakalkala.
18.
Ya kashe Silaka.
19.
Ya kashe Dogon Silaka.
20.
Ya kashe Mai Ƙarhin Taye.
21.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Ya kashe Shaƙen Bata Je Mu ba shekara.
Sosai ko sosai, biyu ya mai, shi ma ya mai biyu.
Ya kashe Shaƙen Bata Je Mu ba kisa biyu.
Kisa biyu. Kaga 23.
Eh, kisa 23 cikin waɗanda mun ka gani, ba wai mun ce ba waɗanda ba mu gani ba.
Sosai. Tabbaci, tabbaci.
Akwai waɗanda har mu tashi nan Shamsu muna manta su. Don ban sani ba ko ya yi dambe da Bahagon Abba na Bacira. Bai yi dambe da Bahagon Abba.
Wayannan su ne kisoshin da ya yi.
Lagos da waccan ta da wagga.
Sosai, su ne.
To, ya je Diye Diye Shamsu. Ya kashe Sarari. Ya kashe Bakin Bahago, Bahagon 'yan sanda, wannan yaron wanda ya taso Yana tashi.
25 kenan. Sosai, 25.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Ya kashe garkuwar Bahagon Musan Kaduna.
26.
Wai hana Sakkwato ka haɗa? A sun yi haka nan. Ina ba za Sun yi haka nan.
Ah, 29.
Yawa, ka ji magana gaskiya.
29. 29. 29.
Gane ko? Eh.
Na tuna. To 30 na tuna, sakwara biyu, dogon baura biyu.
Eh.
30, kisa 30.
Sakwara biyu, dogon baura biyu ko?
Sosai, kisa 30.
Yawwa, kuma kisa guda yawa Ɗan Kalifa.
Eh, guda ne ma Ɗan Khalifa.
Wannan magana haka take.
Eh.
So amma akwai waɗanda fa yana yiwuwa mun manta su, kada ku ji mun haɗi wani ya taho ya ce mana ya kai sun ki faɗin kisan da yawa wani ko wani. In akwai ba matsala ba ne, in ka kawo za mu lisawa da shi. Diye Diye dai na san ya kashe Sarari, ya kashe Bahagon 'yan sanda, ya kashe Shagon Garkuwar Musan Kaduna.
Su ne kai. Su ne. Su ne gaskiya.
Uku ko? Akwai wanda ya kasa.
Ya bige Ɗan Zakalkala wannan shekara.
Ya buge shi Lagos, na sa shi yayi.
Ok, to.
Ya kashe Silaka da Bahagon Silaka. Duka ya sa da ya kashe.
Ne. Su ne.
To.
30 su ne kisoshin da Shagon Jango ya ba.
Su, a birnin Kebbi da muka je damben ƙasa da ƙasa bai kai kowa ba. Ko?
A damben festival kuma Dogon Messi ya fidda.
Ya kashe Kaddara Autan Nan Munza.
Ya bige Kaddara 31.
Ya kashe Kaddara Autan Nan Munza. Wannan gaskiya ne, ni na ga kisan.
Sosai. Ɗaya. Ya bige Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda.
Ya kashe Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda.
32.
Ya kashe Abdullahi. To duka wannan kashe kashen fa Shagon Jango kenan.
32 kenan.
To shi yasa nake cewa Shagon Jango fa yana cikin layin manyan 'yan dambe, ko ba gaskiya ba? Akwai wani wanda yawa wani mugun kisa, wani yaro, na ce aljanin Autan Mamman ne, aljanin Autan Mamman ya kira ni ga waya ya ce ba shi ba ne. Kuma ni ina kyautata son yaro nan ne, ya ce ba shi ba ne. Wani yaro Shagon Jango yawa wani kisa ya tafi A Laba duka ba a daɗe ba.
A to a Ibadan. Tsaya. A'a, shine.
Wanda ya tafi jici.
Shine.
Aljanin Autan Mamman ne ko?
Eh. Shine, shine.
Buhari ko?
Sosai, shine.
To.
Shine, shine. Shine.
Ya gama da shi.
Na gan shi. Shine.
To a wannan shekara shi kuma ya yi kuma dambe da Shagon Nada da babu kisa, ya yi da Dogon Sisko.
Ya da Shagon Kosilaye.
Ya yi da Shagon Kosilaye. Ya ɗan samu jarabawa shi ma.
Har da Autan Musa sun yi duro.
Eh, ya ɗan samu jarabawa shi ma.
Kai A dawo, ya bige Dogon Asamu.
Ya buge Dogon Asamu? Shagon Jango ba Bahagon Umaru ya kashe Dogon Asamu.
Ok, Bahagon Umaru ne.
Ba su yi dambe da Bahagon Alin Tarara. Dogon Asamu, Bahagon Umaru ya kashe Dogon Asamu. Ina da kashin matar ka tsaya wani abin ga Dogon Asamu Shagon Jango.
Ok, ah, sorry. Garko Aliyaro ne da ka magana.
Eh, Yaro shi ya kashe Dogon Asamu.
Sosai na tuna. Na gane.
To Shamsu shi kuma ya ɗan samu jarabawa ta Musa ya mai biyu, Bahagon Shagon Shago ya mai biyu.
Na gane.
Shaken Dunan bata je mu ba ya mai biyu.
Sokoto haɗuwar shi huɗu kawai kenan ma.
Hudu kacal duk bala'in ga da yayi.
Duk bala'in nan faɗuwar shi huɗu To Shaƙi ya mai biyu.
Wallahi haɗuwa ta huɗu. Shaƙi shidda kenan.
Shidda.
Dogon Messi ya mai guda.
Bakwai.
Dan Zakalkala ya mai guda.
Takwas.
Silaka Bahagon Dan Najeriya ya mai guda.
Tara. Akwai a aljanin Bahagon Nasara ya mai ɗaya ai.
A'a, ba yawa ga shekara ba ce, waccan shekara ce. Duk wa ga shekara aljanin Bahagon Nasara bai kasai ba. Ya dai canza da Inuwa.
Wannan ya jima kenan dai wannan.
Ya jima wannan dan mai tsoro.
To Shagon Jango da lalle lalle Shagon Jango duk inda ake buƙatar namiji ya kai.
Ya kai kuma ya yaƙi yaƙi.
Ya yaƙi iya yaƙi, saboda duro duro su wa'anda ya gaskiya ba za mu ma ya ƙirga misali.
Wasu ba su tsayi a
Yawwa, amma dai kisa dai wa'annan insha Allah su ne kisoshin da aka ba.
Bakin waɗanga ni ban sani ba ko damben ƙauye ko wani abu ne.
Duba da bai yawan faɗuwa kuma wani abu da Allah ya jarabce shi da shi, shi ma kuma idan aka bi shi kuma in aka bige shi mafi yawan lokuta yana mummuna faɗuwa.
Gaskiya ne, amma Duk kashe-kashen da Shaƙe ya mai ya ce duk turi ne.
Faɗuwa mara kyau.
To Shamsu, mun gode da ka ba mu dama mun ka tattauna. Gobe za mu yi magana Sangom na Ka'oji. Za mu yi magana Bahagon Ramadan, Sangom na Ka'oji da Bahagon Umaru. In lokaci ya ba mu yi magana su uku duka za mu yi. In kuma guda za mu yi, To guda za mu yi, amma dai za mu duba.
To gaskiya har da ba da shi ba, akwai shagon Bahagon 'Yan Sanda, Bahagon 'Yan Sanda ɗin nan ya dole dole da shi gaskiya.
To duka za mu tattauna duka, ai in an bi ta daga daga na ƙure yana sha.
Idan muka ce nan mun zo muna magana gwarzon shekara, mutane, ina fa maimaita muku. Ina maimaita muku.
Kuma kuna da fana ku zaɓi.
Yawwa.
Ba wai dole abinda muka ce shi ne final.
Kai Akwai maganar da na so mu yi na share.
To.
Ta Sha'aban da aka ba wai gwarzon shekara.
Gobe za mu yi ta. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman kai Shamsu Shagon Hassan Niga, sai wato ni da na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.